Taswira al'adu kyawawa.
Taswira TV, al'adunmu, mutuncinmu.
Allah ya sa mun dawo daga sallah.
To kaga ka san Ka san dama na tsaya akan cewa an je lokacin da aka gama magana, aka je aka gama, aka ce to ya turo shi.
Dama kai kake bayani.
Suka zo a rannan dai a kunyace a kunyace, kuma dama ba nesa nesa. Dan da can can da wanda yake yanzu ba zai yiwu ba, da har wata ƴar tsohuwa ake samu ta zo ta zauna daga can, ba ta jin dai abin da ake faɗi, amma tana kallo. Ko kuma a samo yarinya wadda za ta zo ma hankalinta ma ya ƙarama, tana zaune tsakaninsu, amma dai ba za ka iske an zama kusa da kusa ba. Haka za a yi magana cikin jin kunya. Ita kuma ko da she ba za ka iske an fifike ba ko da she shine ma mai ɗan kuzari. Wani ma daga ƙarshe, wani ma in ya zo kasa magana yake, sai dai wani ya yi dabara in yana da wani aboki wayayye a riƙa zuwa tare.
Shi ma.
Eh, alabashi idan an gama firar za a yi sallama, ya ɗan basu, ya ɗan ɗaga musu dai ko a ƙasi sallama.
Ai daman Malam Haruna, ai a wannan lokacin ai yawanci daman aboki shi yake zancen ma.
Malam Hudu. Yawwa, eh. Yawwa, to ka gani.
Haka ne.
Kawai kamar yadda ka ce ɗin nan, sai in lokacin da za a yi sallama ta zo, shine abokin nan zai bar ta da shi na saurayi kuma. Ko yaya dai ai to Allah ba mu alheri.
To kamar yadda ka faɗa, ba a tsawaitawa kuma, saboda ba yanda duk lokacin da ka ji an ce yaro ya kai maganan yana neman aure, har ya kai ga iyayensa, har ya kai ga ya ga wanda yake so, to sannan an tabbatar cewa yana da abin da yake, yana da sana'a. Dan shi dama karatu ba a gamawa, ko na addini ko kuma na zamani, ba a gama shi. Mutum da auren sai a ci gaba, kamar ita ma macen ce, in an samu wanda suke da sha'awa kai ya waye. To daga nan zai in ya zo ya ganta, to ba fa lokaci za a ɗauka ba su ta zuwa, a'a, daga nan sai a turo wancan zuwa da aka yi na magana ana so ne ko an mata miji, a'a, to tunda dai yanzu yaran nan mun fahimci sun daidaita kansu, to za a kawo kaya, za mu zo za mu kawo magana. Wanda kaga yanzu ana yin wannan amma a waya. Shikenan sai a tura ta wurin yar uba, wance ko wane, ko kuma a cikin samarin naki guda uku, wa za mu yi wa izini ya kawo kuɗin aure? Tunda akwai wani ko an gaya mai zai ce tunda ba ba da aka yi ba wani abu aka karɓa ba, shi ma a bashi.
Haka ne.
To kuma ba wai zuwa suke rididi ba. To a ciki za a tambaye ta wa take abin nan. Idan cikin ukun nan ta kawo wani, su kuma iyayen za su zauna, tunda an yi bincike, a ce to ai wance wane fa kin ji kaza, kin ji kaza, kin ji kaza, ya yi laifin bai wanda ya kai kawo ne haka nan, kina son shi, zaki iya haƙuri? Eh, ita dai shi take so. Sai a ce to, sai a aika mai a ce to a turo. In kuma dama shi kaɗai ne, sai a turo. Ana turowa, to a nan ne da in suka kawo suka tafi, sai a samu sai a haɗa wasu kuma sai su je, za mu zo bai ko rana kaza, maza ne za su je. To a can ce za a samu ɗan goro, ɗan abin nan, ko kuma ma wata sa'a waɗansu ba a kai za a je. To sakamakon zuwan da aka yi ranar aka tantauna, to wani dai an bashi, an bashi ɗin nan, ba a nan za a yi magana ba, ranar da za su zo godiya za su aiko. Ko kuma ana an ɗan tanaji ɗan abin da suka zo, ya fura ce aka dama, a'a, yanzu ku haɗan wani abu donan menene ake ɗan sassoya, ana yi har yanzu.
Gaskiya ne.
Amma na yanzu ana wuce gona da iri, za ga har da katan katan kuma an sa a mota su ce da shi, banda abin da aka ci aka sha ana. To duk ba wani abu ne, Abun ne kuɗi ba zai iya saye ba ne, Malam Muhammadu.
Gaskiya ne.
To idan suka zo, mun gode, mun gode, kaza kaza kaza, to yaya tsarin ku yake? Yaushe kuke so a yi bikin nan? To mu dai dama mun tantauna, muna ganin watan azumi, a kafin watan azumi, ko kuma watan bawan sallah, bayan ƙaramar sallah kafin babbar sallah, ko kuma a'a, bayan babbar sallah mai wani kila, sannan alhazai sun dawo, an zo da yan zannuwan gado na zamani, za a je a sassau. Duk ana yin wannan hasashen. To shikenan, mu kuma za mu je mu shawara. Mata kenan, za mu je mu shawara, inda ɗan gyara za mu yi, sai a yi haƙuri da shi. In suka zo, to mutanen sun zo da rana kaza, rana kaza. Eh, to amma muna ganin da za a bari kaza kaza, ko da kin ga kila za a haɗa da na wance ko na wane, to a tambaye su. Idan an ga a wannan su sun ga ba a saba musu ba, sun yadda, to za a ɗan jirgo rana kaza. In kuma ba su yadda ba, tunda dai mu ne masu ba da, mu ba lallai ba ne mu ce sai mun haɗa, a ba su. To ana ake magana. To kaga yanzu an samu ɗan ba.
To, haka ne, amma wato wasu abubuwa da nake gani ma ɗan hasashe na nake hangowa, kamar yadda ka fara bayanin cewa ko ba mai lafiya nake cewa ne wajen kama waje ɗin nan, ko kai ne kake faɗa?
Eh, ai wannan yanzu ake yi, yanzu abubuwan suka zo.
Yanzu ai
Ai har yanzu akwai waɗanda ba ruwansu da wannan.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa.
To amma a yanzu ma wato takan riski mara ƙarfi wanda zai auri 'yar, wanda 'yar za ta kawo masa a schedule ɗinta, ta kawo masa wannan abin na cewa sai ya sa hannunsa a ciki.
Ba zan iya ba. In ba zan iya ba.
Akan samu saɓani, baba.
A in ba zan iya ba, ai a haƙuri za a yi in su ba za su tsaya ba. Malam Muhammadu, ko kuwa?
A'a, damun maganar wato Shamaki, duk bayananka tabbas wannan abun yana faruwa. A ce maganar sai an je an hayi wuri, an je an kashe kuɗin da za a hayi wannan gurin, ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Sosai ko, Malam Muhammadu.
Sannan kuma kai yaro, yayin da yarinya ta zo ta bijiro ma da wannan, wataƙila za ka tuntuɓi gida. To wata matsala ta yaran namu a yanzu, wanda duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da matsala. Ka je ka sanar da iyayenka, sun nuna ma cewa a to ai wannan ba wata al'ada ba ce, ba addini ba ne ya ce a yi. A'a, yanda aka saba a bari, ba al'adarmu ba ce, yanda abun nan aka saba yi, an ɗaura aure, an ɗaura aure, a je a ɗauko amarya a kawo ta gidan mijinta, a je a ɗauko amarya a kawo ta gidan mijinta. In za ku je gaisuwar surukai, ku je washe gari Lahadi, in Asabar aka yi, ku je ku gaida surukanku. A gama biki an ƙarƙare. To ya shi kuma yana ganin yana tunƙaho da me take gaya mar, ko ya ya ɗauke ta. Ba zai kuma yarda da wannan magana iyayen nasa
ba. Ba zai yarda ba. Daga nan kuma
Wallahi Malam Haruna, akwai wanda haka ya je ya rikito kuɗi, ya zo ya kama irin wannan, aka zo aka yi bikin. Kuma babu hanyar samo wayancan kuɗin, abun ya zo zai zama fitina. To ai kaga abun da ka san, mu ne muke cewa idan baka da gashin wance, kar ki ce zaki kitson wance.
gashin wance, kar ki ce zaki kitson
To amma in ka ce kai lalle sai kai, an shiga matsala. To shi wannan kuma daga ƙarshe auren ba inda ya je.
Ai yana nan da, suna nan da yawa.
Saboda irin wannan abubuwan su ne dalilan da suke haifar da za a je a sa yarinya ta matsa ga yanda take so, shi kuma yaro ko ya je gida ya ba da labari an ce a'a, zai zo ta bayan fage ya bi duk yanda zai.
Sai yayi.
Idan ya je yayin kuma ya zo kuma ana zuwa abun bai ɗau wani lokaci ba, sai kuma matsala ta fara faruwa a junansu.
Yanzu baba, ban datse ka ba. Yanzu akwai wanda ni kuma na ji da kunne na. Shi kuma da suka bujuro masa, ai shi sa nake kawo magana cewa ɗin sukan bujuro wa mazan su matan. Amma da suka bujuro masa, sai ya zamana cewa maimakon ya nuna rashin amincewarsa, tunda me ya san ba shi da shi. Amma wato sai wani abu, abokanai da ike abokanan nasa mutanen arziki ne, mutanen kirki ne. Sai ya zamana cewa ya je musu da zancen. Da ya je musu da zancen, sai wasu daga ciki suka goya masa bayan cewa ba za su taimaka masa in ya so a yin, tunda shi yana abu. Wasu sai suka nuna cewa su ba za su yi ba, sai dai in abinci za su yi masa.
To ka gani?
To sai zamana cewa waɗanda suka nemi a sai abincin ba su da yawa. Waɗannan masu yawan su ne masu rinjaye, kuma kusan an ce ma sun fi abin hannun da su taimaka masa a wancan abin. To Allah da iko yake, ya zamana cewa suka waɗannan 'yan tsirari, tunda kuma dama su ba su da wani ƙarfi, suka kawo, suka bujuro da magana ta gaskiya. Dan ka san yanzu wani lokacin magana ta gaskiya da zaka bujuro da ita, wato sai ahalin abin ne za su karɓe ta. In ba ahalin masu karɓar gaskiya ba ne, to fa gaskiya musamman kai ana ganin kai ba wani abu ne da kai.
Shine.
To sai suka goya masa baya kuma suka fitar da kuɗin. Aƙalla yadda ake bin bayani, an ce kuɗin nan ya kai naira 500,000.
To ka gani?
Suka haɗa suka bayar, aka kama event center suke cewa, aka je aka kama ta. Zancen nan da ake mana, Baba Kutama, sai zamana cewa an tare, an gama shagalin biki, an komai, amina ne, amma ya wayi gari babu sirin taliya a gidan da za a dafa da safe, gidan amarya. Taliya wannan da za a dafa, wannan kaza dai abokanai sun shiga da ita da dare. To amma an waye gari taliya da za a dafa bare biredi babu. Yanzu shine ya zamana cewa shi waɗannan 'yan tsirarin da aka iya da shawararsu, ai gaɓar ta zo ya je musu da zance, sun kuma haushi sai ai su dan ba su da shi ne aka iya yarda da maganarsu, inda abin da za su taimaka sun san abu ne kalila, amma waɗancan za su taimaka da abu mai yawa. Da an samu rinjaye, ai da an zuba masa garar da ko sun, tunda ba su ma zo da shi garar ba ita.
To shi kaga an zo da sauƙi ma kenan ko? Me ne, tunda a can wasu sun ki, kuma yayi sauri ya je ga musu halin da ake ciki. To kila ai sauri a taimaka mai ya zo da ɗan abin da za a ci. Kaga nan gaba idan na wani ya tashi, aga an samu ilimi.
Eh, ƙwarai.
Amma abubuwan da ya kamata a yi, akwai masu hankali suna yi.
Wannan haka yake.
Duk lokacin da aka ce mutum ya tashi zai aure, in bai da gida a yanzu wannan zamanin da ake ciki, gida dai wanda yake na ba wai dan ba a rasa ba, mafi sauƙi 250,000.
Na zauna dai a rayu. Ƙwarai ma.
To sai aka ce maimakon irin wa'annan abubuwa da ake, sai in aka samu kyakkyawar fahimta tsakanin iyaye, ko da kai uban yarinya kana da ƙarfi, shi ka san bai da ƙarfi, sai a haɗu a yi maslaha. Wane yaron nan namu shi ke da hakkin ya nemi inda yarinyar nan za ta zauna. Ni ina ba da shawarar duk waɗansu abubuwa na rigima, dan Allah dan Annabi, akwatunan nan da ake yi da yawa, wani kamar za a buɗe kanti, akwati shida, kaga turmi 20 wanda ba ɗinka ba, guda 10 kaza an abin nan. A'a, ya yi mata ‘yan kayayyakinta, ko da ɗan akwatinsa biyu ne, kayayyakinta wanda yake ba su wuce kala biyar ba.
Haka ne.
Mata shi ce.
Wannan haka yake.
Aure ne za a yi na har abada. Ya je ya ƙoƙari ya gyara gidan shi inda za su ji daɗin tafiyar rayuwarsa. Ɗan abin da ya rage mai ya jari ya ci gaba da sana'ar shi. Mu kuma abin da Allah ya hore mana za mu yi. Ai ka san in yana da ƙarfi, abin da Allah ya hore mana da zai faɗa. In ya ga dama ya je ma tun kafin a fara ya ga ɗakin ya kaɗan, ya zo ya ce to da Allah ni zan ba da kaza a je a abin nan, wannan shi ruwan shi ne. In kuma ya ga abin sai ya je ya mata daidai iya nan. In kuma shi ne bai da ƙarfin, su suna da ƙarfi, su je su gyara gidansu. Wani a yi haƙuri, ɗan abin da za a yi mata a yi mata kaɗan. Ba zan girman kai ba. A zo a ɗan turmin zanin ta, a yi mata ɗan abin da ta sama ta kace. Amma ni dan ka in kawo maka abin da ba zai yiwu ba, in je in so maka gadon naira 120,000. Kuma kai in kana da sarari, dama hakkin ka ne, ka yi gidanka, ka je ka sa maku gado irin wanda kuke so. Mu kuma za mu taru da ni da ƙannena mata, a zo a gyara mata kicin, duk abubuwa wanda ya shafi na dafe-dafe a kawo mata. Dan zancen gara ma ai ba sai ka ce mai za ka yi ba.
Haka ne.
Yawwa. To wata sa'a maslaha ce mutane ba sa yadda su zauna. Su kuma zamani ya zo, wata sa'a su ne za su yanke, tunda su za su yi wannan, kamar yadda ka faɗa, za a je event center ɗin abokai za a nema. Ita kuma ƙawayenta ne ma su ce ki rubuta kaza, ki rubuta kaza, mu kaza za a yi mana, mu kaza za a yi mana. Ka gani? To da ko iyaye ne suke zauna su tsara.
Ya zama
Amma tabbas Malam Muhammadu, ai na taɓa samun labari a cikin birni, mu yi haƙuri kar ku ce na cinye muku lokaci. Na taɓa samun labari. Akwai waɗanda suka zanna, su sai suka taso sun yi aikin lafiya. Kuma wuri ɗaya suke aiki.
Tun suna can suka shirya auren su, kuma iyaye suka yadda. Amma da yake masu hankali ne, da suka zo suka yi lissafi, za su kashe naira 1,100,800 a harkar event ɗin nan da ciye-ciye.
A'a.
Sai suka ce Eh, sai suka ce, to me za mu taimaki kanmu?
Miliyan 1.
Sai ta fara cewa akwai wata mata a unguwarmu da aka mutu aka bata da yara, kuɗin haya masu ishe ta.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai suka raba kuɗin, sai aka je aka tambayi matar, mai gidan nan zai saida mata nawa? Aka yi lissafin gidan ko 600,000 da wani abu ne, suka biya mata.
Allahu akbar.
Sai ya zanto abubuwan da suka lissafa su kashe ɗin da sun riga sun fitar da su ga abin da za su. Shi ma sai ce, to ni ma bari in je in nemo. Shi ma sai ya je nemo waɗansu mabukatan. Sai ya zanto dai su wa'ancan an fice da su daga haya, gidan ma an sai musu. Kuma ɗan canji an ba su, an ce su yi 'yan gyare-gyaren su. Wannan labari a rediyo na ji ana wannan bayanin.
Yanzu dan Allah Baba, ban da tsaye ba, dan Allah ya aure ba zai albarka ba?
A gidan cikin rediyo nan na. To.
Ya mutu, ya aure zai mutu?
Gaskiya dai.
An yi wannan alkhairat.
To ko ma a ai ni ban ma na son ka zo kan mu, ai ba mu zo kan magana mutuwa aure ba.
Ina aure zai
Mutuwa aure akwai wanda take zuwa babu yanda za ka yi, Kaddarar ta zo.
kaddara. Mun yadda.
Eh, duk za mu zo kan wannan.
Mun yadda.
Amma dai ya zanto tun farko a sa mutane su yadda da junansu. Ah, ba wanda bai son ya ji daɗi. To mu je mu tsara abin da wanda yake jin daɗin mu za mu zo mu yi man, amma a zo a yi fata-fata da dukiya a wurin biki, ko da ana da ita, kuma wani na yan uwanka yana buƙatar taimako ko maƙwabcinka.
A cikin yan uwa ma, ba a fita ba ma.
Eh, ni ina ganin ya kamata a rage ƙaryar da ake, mai haƙuri, kuma ba za a rage. Dan misali malam, idan baka zo ka ce min dan Allah in yi haƙuri, dan abin da Allah ya hore min in yi wa yarinyar nan, kan in ce zan ƙarya, ni ne zan zauna da ita. To dan Allah za a in ga cewa an yi wa iyarta da ta yi aure akwati shida, ni in zo in ce zan kawo biyu, ba tare da kai ka bani wannan hasken ba. Sai mun riƙa yi wa junanmu nasiha, ko da muna da ƙarfin mu yi yanda abin zai zo ya danko a ga mutuncin juna. Malam Amadu.
To ai Malam Haruna, wannan maganar da kake yi, kusan ni na iya cewa ta faru da ni.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Saboda ni akwai ɗan abokina
Na'am.
ya zo ya ban labarin gidan da yake neman aure. Na ce an bincike? Ya ce ba a yi ba. Na ce to ai dole a bincika.
Eh, a bincika.
Bayan an Aka ba shi dama, muka zo, ɗan abin da ya sauƙaƙa na kuɗin aure muka je muka kai.
Ka yi haƙuri, ka son zuciya. Kai.
Uban baya cikin waɗanda muka samu.
Allah sarki, eh.
Amma washe gari sai ya kira ni a waya.
Na'am.
Ya ce wannan irin wahala haka?
Allah sarki.
Ce ni fa duk abu na bana son ƙarya. Abin da zai yiwu nake so a yi.
Na'am.
Ba na son a takura. Muka zo muna nan muka nemi ma shekara ɗaya. Ya ce ba matsala. Aka zo shekarar ta yi, ba a gama gyaran inda amarya za ta shiga ba.
Za ta shiga ba.
Duk da haka dai na ƙara komawa na je na same shi.
Kafin lokacin ya ƙure, aka nema.
Eh, na samu na ce to kaji kaji kaji, ya ce ba matsala.
Allah sarki.
Ni ba na son ku takura wa kanku, domin ni ma ba ni da shi. Mu yi abun a dukkanmu na rufin asiri ne za mu yi wa juna.
Yanda kowa yawa kowa alfarma.
Ran nan sai na aika mar cewar ga ranar da za mu kai kayan lefe.
Yau.
Ya ce to. Shi ma baya nan aka karɓi kayan. Yaron ba shi dai da shi, ya ɗan yi ƙoƙari ya ɗan yi akwatinsa uku.
Alhamdulillah.
Muka je muka kai, washe gari sai ya kira ni. Yanzu wannan abu, wannan irin wahala haka.
Wanda ya tiki ginin gida.
Yanzu kai saboda Allah, bayan na san ga aikin da yake gabansa, kuma ku ya zo ya ce zai haɗa wannan kayan. Ni wallahi akwati ɗaya in ya kawo mun, wallahi ya wadata.
Ai matar shi ce.
Ai matarsa ce. Me za a zo ana ta wata ƙarya? Shi zai zauna da kayansa, su za su zauna da junansu.
Gaskiya ne.
In ka zo ka sa ƙarya, ai matsala ta shigo.
Gaskiya.
Na ce to ai, ya ce a'a wallahi yaro ya yi ƙoƙari da ƙoƙarin da ya ban mamaki. Na ce to sai dai kuma ga lokacin da muka ɗauka na ranar ɗaurin aure. Ya ce ai dai ya yi muku ko? Na ce eh ya yi, saboda a wannan ɗan tsakanin zai ƙarasa inda yarinya za ta
Eh, abin da ya rage.
Gaskiya ne.
Ya ce to ai ba wata matsala, Allah ya nuna mana lokacin.
Kenan.
To kaga idan za a sami iyaye ana zama irin wayannan, ai kaga
Irin waɗannan.
Kuma ya kamata a samu. Haka a yi.
ya kamata ƙwarai da gaske, ai haka ya kamata.
Wayewa.
Ko mai ƙarfin ka dubi shi, in shi bai da ƙarfi.
Shine.
Yi mai maslaha.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai.
Aka zo aka ce Wai waye sun zo sun ce za a yi event, na ce wane ne event?
Wayewa ce.
Ƙofar gidanku ai shine event ɗin.
Shikenan kuwa.
Kuma nan ne santar ku.
Shikenan kuwa.
Duk wayanda za su zo su zo ku taru a ƙofar gida.
Ƙwarai da gaske.
In ma rumfa, na yarda ku hayo rumfa a sa a ƙofar gida.
A sa. Shikenan kuwa. Shikenan.
Amma a tafi event, a'a, kar ma a ƙare wannan maganar, ba za a yi ba. In kuma ka gaya mata, in ita ce ta kawo maganar, to zan samu mahaifinta, shi ba irin ta ba ne. Ba a ƙara magana ba, malam.
Eh, gaskiya ne.
Ba a ƙara ba. To kaga irin wannan ai abu ne wanda To, babbar maslaha da kuma wallahi sai kaga an samu daidaito.
Ƙwarai da gaske. Ai shine maslaha kenan. aka samu ɓangaren biyu kowa Sosai kuwa.
Wato bawa mai lafiya.
Na.
Ka san wato idan su kansu iyaye, idan Allah ya taimaka suna sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu na kula da tarbiyyar ƴaƴayensu, kuma nuna musu cewa ga yadda tarbiyyar da suka ba su.
Shine.
Wani lokacin abin da ke faruwa, su ƙawaye na amarya marasa tarbiyya, wasu daga cikinsu su suke ɗora ta a wani abu na daban. Haka zalika shi kansa aboki a ango, a abokanansa wanda suke su ma marasa tarbiyyar, su ma ko da yana tarbiyyar, ita ma kuma ko da tana tarbiyyar, to akwai wasu wanda za su ga haska musu wani layi mara ɓullewa. To in Allah ya taimaka iyayen da suna nan a tsaye akan abu, to in ko da su waɗancan ƙawaye sun gaya musu, za su hamɓar da abin da aka gabo. Domin me? Domin a bi maganar iyayen. Sai ga iyayen alhamdulillah in dai sun tsaya tsayin daka an yi nasara.
Haka ne. To ai kamar yadda na yi bayani, ai in dai irin wannan bayanin da na yi yanzu, iyayen irin waɗannan ne.
Za a haɗa a zauna a natsu.
To ai kaga
a tsara abu.
Za a sami da
saboda wallahi ni wannan bawan Allah wallahi har sha'awa yake ban, saboda shi kullum maganarsa ta baya son a takura wa
Zai baka.
To yanzu wannan ya je a ce wata cikin yan uwa ta zo ta buɗe akwati ta ce ai ba kaza, ba kaza, ba
kowa yake.
A gabansa.
Zai yadda?
Ai duk ya gaya min, ya ce wallahi kaga akwati ɗayan nan da na gaya ma, ya ce wallahi in aka kawo ba wacce ta isa ta buɗe min baki a kai.
Kuma in ka taga yanda yake da sauƙi, kila su ma ba da faɗa zai musu. Haƙuri. Shi fa zai je da matar shi, in ya ga dama duk wata 3 ya mata ma ɗinki.
Shikenan. Ka gani?
Shi za ta samuwa.
Gaskiya. Allah haka ne.
Amma ka ga an kawo kaya kawai za a buɗe kanti. Shamaki.
Wallahi tallahi wallahi.
Wani lefe da na gani turabe sun fi 20 wa'anda ba ɗinka ba. Wallahi turmi ya fi 20 wanda ba ɗinka ba. Kuma ka ga kuɗin ɗinki wajen 100,000 da kaza. Banda wa'anda zai je ya ɗauka shi ya je ya kai a je a yi mata ɗinkin. Da kuɗinka ka sai yanda yadi ke tsada ɗin nan ko atamfa ko me, ka je a yi wannan ɗinkin tsukakke. Ai ko da ni mai sha'awa a samun ƙananan kaya ne, tunda ba fita yake da su ba, sai in so miki yan kanti.
Gaskiya.
Yi.
Wato baba, wani
Ki je wannan ni kaɗai zaki samuwa.
Wannan zancen naka sai ya tuna min jiya Juma'a.
Eh, jiya insha Allah.
Jiya wani bawan Allah aboki ne, aboki kuma sana'a ne.
Na'am.
Ya haska min wani abu na rashin jin daɗi wanda ya wannan ɗinsa.
Allah sai.
Ya ce yanzu Baba Shamaki, a ce yarinya ko haihuwa ba mai da ita ba. Saboda Allah kaya turmi turmi wannan guda 20 na sa, amma har yanzu ko ɗaya ba zo min da shi gida ba. Na ce Allah, ya ce wallahi. To Allah ya sauƙi. Allah ya sauƙi.
To ai kaga
To ka ji.
Ba haihu ba, biki kuma bai daɗe ba.
Kaga
Jiya yake min wannan ƙorafin.
Amma ba a kawo kayan ba.
Ya ce babu su.
Ai babu.
Turmin yake magana ma, ba wai sauran bai ma faɗa musu
Eh, sauran ai to ai an ninninka da yawa.
Ai ba su
Eh to amma ko gobe in kun haɗu ya bi a hankali, domin gaskiyan magana Malam Muhammadu, waɗanda suke haɗa da yawa ɗin nan ana zuwa a yi sata, ana zuwa a je a yashe su. Saboda haka mai wuwa ne kila waɗanda suke da irin wannan tunanin ne aka ba ta iya waɗanda su riƙa sa ana yi gaskiya. A bincika.
Amma fa Malam Haruna, bayanin fa ko turmi ɗaya a irin kayan da ya siya ba a shigo da shi gidansa ba.
Na'am. Ito ai an zo da ɗinkakkun, shi yasa na ce a bincika kada saurin yanke.
A'a, ba ɗinkakku.
To
Malam Muhammadu, a yanzu ni ke gaya maka za a samu turmi 20 wanda ba ɗinka ko kafin ma ya bada wannan labarin ko.
Haka ne.
Ana yi.
Gaskiya ne.
Amma an sha samu an ɗauki kayan nan an je an kai, gaskiyan magana an samu matsala. An je an kwashe, ko kuma an samu akasi an yi wuta ta cinye, duk ana samun wannan.
To amma ya yi masa bayani.
Eh, idan mutum, a'a, ba a gida ba. Eh, shine cewa ne idan mutum ya ga haka ko suru cikin yayyen shi mata, sai ya bincika ya ce wance ta zo Amma duk kayayyakin nan ba a zo da su ba, saboda ai shi dama ita ya mawa.
Ita yawa.
Eh.
Ƙwarai. Ƙwarai.
In aka si ne aka samu sun je sun yi rigima wurin kayan ɗaki, aka ɗauka aka je aka sayo wannan, to ya zai yi?
To shine kuma.
Ina ruwan shi? Ai ya riga ya faru.
Shine.
Eh.
Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiyar magana dai, ni abin da nake gani, ya kamata mu riƙa yin tausasa junanmu, ko da kai uban amarya kana da ƙarfi, ƙila za a zo a ji kunyar ce ma za a yi kaza. Ai kana kiran su, to kun ga fa zamani ya zo, a da kunnan da yawa da ake yi. Ni na ji wanda ma, kamar yadda ka ba da labari, na ji wanda aka yi ma da kunya ce ba zai karɓa ba. Yace in dai ana sa aure shi a mai da wa'annan kayan, shi ba kaya za a nuna mai ya ba da ya ba.
Gaskiya ne.
Na akwai wanda ni na jiye wannan dan ba na yi kuskuren cewa na gan shi, na ji labari.
In an yi auren ko me zai sai mata, ya sai mata, tana gidansa.
Matan shi, amma a da wani da na gani har guda takwas. To inda na ɗan ji daɗi, sai na ga wata ƴar ƙarama a daka ca nake zinari ne a ciki, sai aka ce ai Qur'ani ne, kaga abun zinari da ɗan abun sallah a ciki.
Wato Wato wajen wannan, wallahi Malam Haruna, alhamdulillah, saboda akasarin kayan lefe yanzu Da dardumar sallah da Alƙur'ani ana sa su.
Amma dai a ce sauran duk kayayyaki. Amma kaga kayan shafan da za a yi a daka biyu, wallahi waɗansu kan ka buɗe iska ta kwashe su.
To ai
Ka so mata ɗan dozin ɗayanta.
Ai sai mu ƙoƙari mu tashi.
Eh, insha Allah.
Sallah da na ji kamar kira ake.
Eh, to ga ma na kai huska kana yaushi yaushi.
To ai
Sanyi ne? Duk da lokacin sa ne.
Na'am, Malam Muhammadu.
To.
Allah ba mu alheri.
To.
Insha Allah.
To ni dai ni sai na ɗan huta.
To.
To yayi daidai. Mun baka
Zai janja, zai janja.
Mun
Eh, insha Allah.